Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a daidai wanga lokaci mai albarka. Mai magana Al'aminu Ali. A yau muna 19 ga watan Agusta shekara ta 2025. Ga labaran da za mu tattauna. Idan ba ku manta ba, a shekaran jiya ranar 15 ga watan Agusta shekara ta 2025 akwai wani muhimmin taro wanda muka yi kiran mutane domin su zo a yi shi. Wanda wannan taro ƙungiya ta Haut Conseil ita ce ta jagoranci wannan taro muhimmi. Ba don komai ba, saboda lura da halin da 'yan uwanmu suke a cikin gidan kaso, hali na rashin abinci, hali na kunci na rayuwa da ɗaukwatawa ta Laraba da sauran abubuwan da suka danganci haka. Idan muka waiwaye baya, a lokacin baya ƙungiyar ta Haut Conseil tana da ƙarfi da kuma mukami wanda take zuwa a wurin gidan kaso inda 'yan uwanmu suke a kulle a hannun Larabawa, suna samun ma suna ɗan fiddo wasu daga ciki. Amma cikin tafiyar da ake ciki a hali yanzu, abubuwa sai riga da sun lalace, babu watan dama. Amma duk da haka wannan ƙungiya ta Haut Conseil take ta waiwaye ta ganin cewa ya za ta yi da samu solution wanda za a samu a taimaka ma 'yan uwanmu da suke a gidan kaso. Aka samu aka yi wannan kira ba dan komai ba, saboda a samu 'yan kuɗaɗen da za a tarbatawa mutane tsakanin mu mu yi karo-karo a samu a tura a waɗannan gidajen kaso da 'yan uwanmu suke irin bayan na yankin Sabaha da dai sauran da suke a cikin Tripoli, da a sai musu abinciccika da sauran 'yan tuwahi na lokacin da za su kwanta, tunda babu halin yi, babu yadda za mu yi. Hukumomin mu namu waɗanda muke da su sun kasa su yi muna abin da ya kamata su yi domin ganin cewa sun ceto 'yan uwanmu da suke a hannun Larabawa. Ba waɗanda suke laifi ne ba, babu wani mummunan abu da suka yi illa sun shigo a cikin ƙasar Libya babu takarda ne aka kama su aka yi hijira gaira shari'a. Ka'idar hijira gaira shari'a shine ba za ka wuce wata 3 ba bikatir an maida ka a ƙasar ka, amma sai ka samu mai shekara 1, mai shekara 2, har mai shekara 3. Amma hukumomin mu ambasar kawowa na aka yi yana koma, kawon gana aka yi yana koma, babu wani hal da aka samu tsakanin mu da waɗannan. To ka in mana nisa cikin labarin mu, ba mu zo muka kawo muku tsayayyen abubuwan da aka tattauna ba. A ranar 15 ga watan Agusta shekara ta 2025 an yi wani muhimmin taro a Suku Juma'a, babban birnin ƙasar Libya cewa da Tripoli, wanda ƙungiyar Haut Conseil ta jagoranci wannan abubuwan, inda aka tattauna abubuwa da dama, aka yi wa mutane nasiha, aka ba mu shawarwari da sauran abubuwa da dama da suke da matuƙar muhimmanci, wanda har da cikin wannan taro akwai wani kwai da aka zo aka fasa. Daga baya za mu zo mu yi wannan bayanin. Amma a hali yanzu, a lokacin da aka zo aka koro bayani na kuɗaɗen da aka samu, aka ce an samu alif 16 a cikin wannan ƙasa ta Libya, ba tsakanin ba Tripoli kaɗai ba, sauran garuruwa. Ga garuruwan zai iya karanto mana sunayensu ku jiya. An samu kuɗi kimanin alif 16 dinar. Akwai sauran 'yan kuɗaɗe ƙasa a baya, amma dai alif 16 su za mu magana akai. Aka ce an samu waɗannan kuɗi tsakanin Tripoli, Misrata, Zileta, Humus, Giryana, Zawiya, Sabaha da kuma Sibrata da dai sauran waɗannan ƙauyuka inda muke da delege-delege a cikin wannan ƙasa ta Libya. A wannan wuraren ne aka samu aka haɗa waɗanda 'yan kuɗaɗe, ba dan komai ba saboda a tara su a sai abinciccuka, a sai maganganu in ta kama ma, a sai 'yan tufafi waɗanda za a kai ma waɗannan 'yan uwan namu da suke a kulle a gidan kaso, waɗanda aka kama ba tare da sun yi wani laifi ba, babu kisa, babu harkar sai da magani, babu fyaɗe, babu wani duk mummunan abu, amma an kama su an kulle su, ana azabtar da su, ana gana musu ba ne. Idan mutane masu jin kishin su, masu jin tausayin suka je, ba za a ba su su ba. Hukumomin da muke da su, su kuma da har yanzu dai babu wani abu. Muna kira da babban murya zuwa ga hukumomin ƙasarmu na Nijar a duba wannan al'amari. Matasa su ne manyan gobe. Idan ba a ceto rayuwar matasa ba a hali yanzu, zuwa gobe, zuwa wata rana, ya ake so ƙasarmu Nijar ta koma? Daga nan kuma sai mu koma cikin bayani kaɗan mu tsakuro muku wasu abubuwa da aka tono muna asiri daga wannan taro da aka yi. Aka ce abin da ya sa jirgi ya yi tsada da abubuwa da dama suka lalace, a cikin ambasad ɗinmu akwai wani mummunan laifi wanda ita karan kanta ambasad ɗin Nijar take taka rawa a kan shi. Aka ce akwai mutane guda huɗu ko mutum biyar waɗanda aka ba su matsayi na mandub, su ne aka ba su matsayi da wata takarda wanda suka je suka yi kashi, aka yi komai da komai a wurin da ake fitar da takarda mai suna Khuruj. Takarda ce wacce ba zai yi ba ka hau jirgi ka fita a cikin ƙasar Libya ba tare da kana da ita ba. To wannan takarda waɗanda aka ba wakilcinta, sai aka zaɓi waɗansu mutum huɗu ko mutum biyar. Idan ba su ba suka je, kowane ne idan ya je ba za a ba shi wannan takarda ba ta Khuruj, wanda kuma wannan abun kuskure ne babba wanda ambasad ɗin ƙasar Nijar ta taka rawa wajen ba da gudunmuwa a kan shi, wanda muna kira da babban murya wannan al'amari a zo a fidda shi. Ya kamata 'yan ƙasa mu sani mu ƙara ganewa. A Mali, Burkina Faso, Najeriya da duk wata ƙasa da ka sani tana nan a cikin ƙasar Libya, Babu inda aka tura wani wakili na ta azawazat a wani wuri aka ce kada a ba ɗan ƙasar takarda sai dai ƙarƙashin jagorancin waɗanga. Idan takardar nan ana yin ta jine 100 ko jine 200, to waɗanga mutane da aka riga aka sa wanga mukami sai su ƙara kuɗi nasu na yadda suka ga dama. Shi yasa kuɗin jirgi suke tsada, shi yasa duk abubuwa suka lalace. Kai shine yasa ma su suka yi sanadiyyar ma watakila ma har aka zo aka samu matsala ɓangaren abin da ya shafi harkar na mota, domin a zo a cika musu buri su yi ta abin da suka ga dama, kuma ga sanan sun kasa zama kowa. Da haka muna kira da babban murya daga nan Libya, Tripoli, har Niger, daga Niger har cikin Niamey, daga cikin Niamey har cikin Palais inda fadar shugaban ƙasa take, Général d'Armée Abdurrahman Tchiani, a bisa teburin cin abincin shi, a kai wanga sako ya ji ya san halin da iyan shi suke a cikin wannan ƙasa ta Libya. Ya kamata a turo mana jagorori mutanen kirki masu adalci waɗanda za su duba lamari. Idan muka kama suna, wallahi muna da mutane na kirki a nan cikin ƙasar ga ta Libya wanda suna cikin wannan ambassade, irin su Commissaire Abdulaziz kenan. Wallahi mutane na waɗanda suke ƙoƙari su jajirce, su yi iya ƙoƙari su na ganin cewa sun ba ɗan Nijar gudunmuwa duk yadda ya kamata. Amma wallahi ana ta ƙoƙarin duk munafucin da za a yi waɗanda mutane a maida mana su baya su daina muna wani abin kirki. Gashi nan har yanzu lamari yana ta cakulewa. Gashi nan an zo an kawo mana sauƙi na passport, an zo an kawo tsari ta yadda za a bari ma'aikata su yi aikin su a cikin ambassade. Duk ire-iren su Abdulaziz Commissaire su suka irin waɗanga tsari, amma kowane lokaci sai ƙoƙarin ake a janye mana su, a ɓata mana su, mu rasa samu saboda waɗancan mutane su zo su yi ta abin da su ga dama. Da haka muna kira da babban murya, don Allah wanga tsari a zo a kula mana shi, a gyara mana shi. Vive le Niger, vive la CNSP! Allah ba ƙasar mu zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali.